Dubban al'umma a jihar Zamfara sun tarbi minista a ma'aikatar tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar ta Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle, a ziyarar da ya kai karo na biyu tun bayan zaɓen shekarar 2023. Bayan nan ministan ya kuma yi taro inda ya gana da magoya bayan jam'iyyar APC a Gusau, babban birnin jihar, inda ya gode masu gami da shan alwashin magance matsalar tsaro da ta damu jihar cikin lokaci.
To Zamfara, kuna da daraja gare mu, mun ɗauke ku da daraja, kuma mun san saboda mu to sai ya kashe ku. Saboda haka ba abin da za mu yi muku illa mu yi muku godiya da kuma tabbatar muku da cewa in Allah da za mu ci gaba da kare mutuncin ku da darajar ku. Bayan wannan, zan yi godiya ta musamman ga yankin Ƙauren Namoda. Ina godiya ta musamman akan abun da kun kai muna, kuka taimake mu, kuka ruwa muna asiri, kuka zaɓi wanda mun ka baku. Dama wannan taro yana ɗaya daga cikin abun da mun ka zo mu yi ma 'yan Ƙauren Namoda godiya akan wannan mutunta mu da kuka yi. Da ni da Abdul Aziz da Mamuda da kowa bai zo ba, da Yarima duk ba su zo ba, amma inuwan mu kawai kuka gani kuka zaɓi wanga yaron ɗan majalisa. Saboda haka muna godiya gare ku, muna godiya ga zaratanmu da Zanna da Yazidu da kuka ɗauke su suka tahi Ƙauren Namoda da sauran jama'iyyar APC ga baki ɗaya kuka mutunta su. Muna godiya, ba za mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna ba, ba mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna. Saboda haka muna godiya gare ku, muna godiya ga matasanmu na jihar Zamfara na APC. Matasanmu, kun yi rawar gani, kun nuna ba ku da tsoro, kuma kun nuna duk inda mun ka tura ku kuna tafiya. Muna godiya gare ku. Bayan haka, lokacin masallaci ya yi, amma ina so in tabbatar muku da cewa wannan taro mun zo ne kawai mu gana da ku, mu gaishe ku, mu maku godiya. Sannan kuma mu tabbatar muku da cewa gwamnatin tarayya tana nan tana aiki tukuru. Yanzu idan kun duba tun daga Huntuwa, shugaban ƙasa ya ba da ayi tituna wanda su ne aka isa Sokoto. Wannan titin shine gwamnatin jihar Zamfara ka kuri da shi, na gwamnatin tarayya ne. Titin da ya hito tun daga Huntuwa ya biyo Lalan ya wuce ya je Sokoto, gwamnatin tarayya ta yi shi, ba gwamnatin jihar Zamfara ta yi shi ba. Saboda haka da wanda ya muku ƙaryar cewa gwamnati ta yi titi. Bayan wannan, ina so in tabbatar muku da cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta taimaki jiha irin wannan gwamnan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Duk aikin da za a yi maku da kuka gani, kuɗin gwamnatin tarayya ne. Shekara 2 da ta zo na wannan gwamnati, gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a jihar Zamfara sun kai 1 trillion. Saboda haka za mu ba ku rakwa kuɗin da aka ba jihar Zamfara tun daga farawarta har da an kai shekara 2. Sai ku diba ku gani, sannan ku ga wani aiki aka yi. Babu ƙaramar hukumar mulki ta jihar Zamfara da duk wata ba ta samun biliyan 3, biliyan 4. Gusau har biliyan 10 tana samu. Gusau ana masu aikin biliyan 10 duk wata. Maru an taɓa maku aiki na miliyan biliyan 5 duk wata? To sai ku tambayi gwamnan jihar Zamfara. Gwamnati ta ba shi kuɗi, ta ba da kuɗi domin ta taimaki al'umma. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa shugabanmu Bola Ahmed Tinubu mai al'umma ne, mai jinƙan al'umma ne, mai tausayin al'umma ne, wanda ya san darajar mutane ne. Duk wata magana da za a faɗa muku game da gwamnatin tarayya, to a fara tambayar gwamnonin jihohi a jami gwamnatin tarayya ta batu. Saboda haka muna godiya ga al'umma. Sannan ma'aikata da aka kora, muna sane. To ina tabbatar muku, idan APC ta kafa gwamnati, kuɗin da an ka dakatar da ku tun daga lokacin da aka dakatar da ku har da an ka maida ku, Allah da gwamnati za ta mai muku da kuɗin ku. Saboda haka duk Jari gwamnatin Yahudawa, to kada ku damu, APC in Allah da za ta kawo gwamnati a jihar Zamfara. Kuma duk wani abu da aka tauye maku haƙƙi, APC za ta mai maku da hakkin ku in Allah yadda. Bayan wannan, muna ƙara jaddada abin da aka yi a gidan jagora na cewa wannan jiha ta jihar Zamfara jiha ce ta APC, kuma baki ɗaya kowa ya yarda da cewa shekara ta 2027 Zamfara APC ba ta da ɗan takara sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan ne jam'iyyar APC da shugabannin ƙaramar hukumomi 14, shugabannin ƙananan hukumomi 14 suka hannunta man takarda domin a gabatar da ita ga 'yan jarida, sannan in kai ma shugaban ƙasa cewa wannan jam'iyya ta APC tun daga mataki na mazaɓu har local government har jiha sun kai ƙarshe, ba su da ɗan takara 2027 sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan takardar, kun ga takardar da APC ta bani domin in isar da ita ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa dukkansu sun aminta cewa 2027 APC ba ta da ɗan takara a jihar Zamfara na shugaban ƙasa sai Bola Ahmed Tinubu.
Wasu daga cikin al'ummar da suka tarbi ministan sun bayyana jin daɗin ziyarar.
Sunana Ibrahim Ya'u Jariri. Alhamdulillah, abin da ya tara mu, mun zo ne wurin taron mai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, maiki mai shekara 1000 ya girgije ya koma yaro, wanda zai zo yau cikin jihar Zamfara domin ya gana da 'ya'yan jam'iyyar APC a cikin jihar Zamfara, wanda ya kwan biyu bai samu shigowa ba, kuma ya tunanin cewa irin rana mai kawar ta yau ya kamata ya zo ya ga ɗaya ne, musamman ma 'yan ƙungiyar kabu-kabu na jihar Zamfara da sauran mutanen jam'iyyar APC a cikin jihar Zamfara.
To, kai da kanka ka ce ya kwana biyu bai zo ba, wanda ya kwana biyu bai zo ba kuma kuke tarba shi, me dalili?
Ai dole mu tare shi saboda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, a 2011 yana ga ƙungiyar kabu-kabu ya bata kyauta ta mashin kwara 50, wanda 2023 ni kaina ina shugaban ƙungiyar kabu-kabu na jihar Zamfara ya kaddamar da min da mashin kwara 150 da kuɗi naira miliyan 5, wa'anda ne raba su a 14 local government, wanda kowa ya sani kuma duniya ta sani a lokacin da ya ba da wa'annan mashinan. Wannan shi an makasudin ganin cewa yana ba da goyon baya da kulawa ga 'yan ƙungiyar kabu-kabu na jihar Zamfara. Muka ce to mu zo mu ba da gudunmuwanmu ga shi ministan tsaro Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda kuma kowa ya sani mutum ne wanda a jajirtacce mai ba da gudunmuwa ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Sunana Suwaiba Hamza. Kai, alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki da jin daɗi wanda bai misaltuwa. Sai ni tuna lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara, kuma yanzu muna fata 2027 in Allah yadda muna fatar shine gwamnan jihar Zamfara. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun taru da jama'a. Masu cewa wai mun aro mutane, ƙarya, mu ba mu aron mutane. Sannan duk wanda an ka gani in ba ɗan APC ba ne bai tai tarbo ba. Mu muna da wannan yaƙini har gobe da jibi in Allah ya duniya da annabi 2027 to Matawalle ne gwamnan jihar Zamfara insha Allah. Saboda aƙidodi na farko, to duk wanda ya san yanzu ya yi ga gwamnatin, to wallahi tallahi ba dan APC ba ne. Dama can dai an kira shi ne ya ci abinci. Mu ba mu da wallahi matasa waɗanda 'yan gobe ke dawo, mu da ran muke kai guda muke APC tun daga sama har ƙasa. Lokacin da Matawalle na gwamna a Zamfara, duk mace sai dai in minahika ce, amma an ba ta jari. Duk wata Allah za a kira mace fiye da 10,000, duk ga wata Allah za a bata naira 20,000 20 ta yi jari. In ta kashe su, gobe wata ya kare za a kira ta a bata wasu domin ta dogara ga kanta, ta san ciwon kanta. Sannan niyyar hanyoyi ya yi wasu, wasu kuma yana kan yi, Allah ya nashi iko. Sannan kuma inda an ka dosa yanzu canza mu gaba mun kai, dan ba mu yan ba gaba mun kai. Mata yanzu an gwada musu halin da suke ciki. Ai mata na zaɓi PDP, don haka yanzu sun ga wutar gashin su, yanzu sun dawo APC.
Da suna can suna bacin APC, to ashe akwai abun da Allah ya yi nashi iko, shi yasa yanzu sun ka dawo, sun bar rakiyan nan waccan tahiyar da sun kai, sun ga mahimmancin ta. Sannan ne kuma suna nan 100% matan jihar Zamfara sun ce sai Dodo, kuma ni ma mun ce sai Dodo, sai Dodo.
Gaskiya saboda mai girma minista tun ne mai alkhairi, ya daɗe bai zo ba, amma da haka nan yana turo sako, sako na zuwa, amma yanzu ya ce zan zo takanas ta Kano in gana da ku, domin cewa in Allah ya ya san muna cikin kuma jihar Zamfara. Tsakanin da Allah, jihar Zamfara ba wani aiki da ake yi, amma ta haka ya ce zan zo in taimake ku domin mu je mu ƙara riƙe jarin mu da garin mu, mu ƙara mu tabbata da kasuwanci kafin Allah ya kai mu 2027, mai gidan mu ya zo ya hauko. A jihar Zamfara ba mu da gwamnati, ba wata gwamnatin da take wani taimakon al'umma matasa. Matasa kowa na nan zannen raddat, amma zamanin Matawalle ya ba mu ayyukan jiha, ya ba mu ayyukan yi, musamman ni da na ni injiniya ne na kahinta, aikin hannu, kuma ɗan kasuwa nake, ba ga siyasa ɗaya muka dogara ba.
Tsohon gwamnan ya karɓi dubban 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa APC, ciki har da 'yan majalisar dokokin jihar guda biyu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.